Lafiya mai dorewa. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa marasa lafiyar mu a gida da asibiti lafiya.
Amin. Ba da lada. Ƙara ma lafiya. Amin.
Akwai taimakon Sautul Haq da aka saba nema kusan daga yau har zuwa yaushe, har zuwa ƙarshen wannan watan, a ƙofa a buɗe take. Muna ƙara godiya da addu'a ga mutanen da suka saba taimakawa, ko dai a nan masallaci ko waɗanda suke taimakawa ta hanyar akawun na Sautul Haq ɗin. Allah subhanahu wataala ya sa masa mizani.
Amin.
Allah ya yaukaka arzikinsu, ya albarkaci rayuwarsu.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya yawaita mana irin su masu son aikin alkhairi a kodayaushe.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم، إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u alladhina kafaru, in har kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta, yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku baya akan digadiganku, fatanqalibu khasirin, sai ku juya baya kuna hasararru. Allah subhanahu wata'ala yana umarni kamar yadda ya ayoyin baya, wa ati'u Allah wa ati'ur rasula, abi Allah abu manzansa, domin wannan ita ce hanyar samun lada kuma ita ce hanyar samun nasara. Na san a samu nasara, a samu lada daga Allah subhanahu wata'ala, to ayi wa Allah da manzansa biyayya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana yana son masu kyautatawa, wanda da wannan ayar ya cike mana ayoyin da suka gabata. Allahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To anan sai Allah subhanahu wata'ala ya shiga gargaɗin mu akan cewa kada mu yi biyayya ga waɗanda suka kafirta akan abin da suke neman mu da shi, wanda zai saba wa al'adar mu, ya saba wa addinin mu, wanda zai jefa mu cikin hanyar halaka. Musamman Allah subhanahu wata'ala yana magana da musulmai bayan abin da ya faru a yaƙin Uhudu, abubuwan da suka biyo bayan yaƙin Uhudu na wato nasara da kafirai suka samu, ‘yar takaitacciyar nasara da suka samu akan musulmi, wanda har aka fara yayata cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a filin daga, aka kashe musulmi wato 70 a wannan lokacin, har ta kai wasu sun fara yan kiraye-kiraye, musamman munafukai sun fara kiraye-kiraye, wasu su ce ya kamata a nemi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai, a neme shi a sa shi gaba ya je ya roƙi Abu Sufyan a yi sulhu, wai saboda ai abin ya fi ƙarfinmu. Wasu kuma wasu munafukan su kuma su suke cewa to ai da wannan annabin naku gaskiya ne, da za a kashe shi ba, kashe shi ya nuna mana kenan ba annabin gaskiya ba ne, da Allah sai kare annabinsa. To saboda kada wannan ya yi tasiri a cikin zukatan wasu masu raunin imani, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da waɗannan ayoyi domin ya gargaɗe su, ko kusa kada su sa a zuciyarsu cewa za su yi sulhu da waɗannan kafiran Da suka zo har garin su suka yake su. Kada wannan ɗar nasara da ake ganin sun samu da sa ku ku yi rauni har ku miƙa wuya ga masu cewa a nemi shugaban munafukai ya je ya zauna da Abu Sufyan a tattauna domin a samu sulhu. Domin kuka yi haka, a hankali a hankali za su riƙa jan ku. Idan kuka yi sulhu, saboda haka daga lokacin sai ku daina tsanar abin da suke yi na shirka, sai ku ji cewa kamar ba wani abu suke yi ba, tunda kun zama tare kuke yanzu, babu wani abu na rashin fahimta tsakaninku, an yi sulhu. Don haka sai ku daina tsanar abin da suke yi na shirka. Yau da gobe, tunda suna shirkar, ba ma wanda zai tanka musu, ba wanda zai musu wa'azi ko ya hana su, sai a waye gari ma wasu daga cikin kuma su koma su ma ana yin shirkar da su. To kaga a hankali a hankali daga nan sai su mayar da ku addinin su. Saboda haka ba wai lalle ne da zarar kun yi biyayyar ne za ku shiga, za ku faɗa addinin nasu ba. A'a, wani abu ne wanda za a riƙa yin sa a hankali a hankali. Dan ana jawo ka jiki, ana cewa ka zo a zauna, ka zama dan uwa. Saboda haka har kuma ka fara yarda da abin da ka fara wato kau da kai daga abin da suke yi na shirka. To a hankali a hankali sai ka zo kai ma kana tarayya da su wajen shirkar. Za a je shirkar sai a ɗan gayyace ka, ka zo a ɗan yi da kai saboda a nuna cewa ana tare. To a haka haka wata rana ma sai ka karɓi addinin ma gaba ɗaya ka bar naka. To saboda haka shine Allah subhanahu wataala ya ce in tuti'ul ladina kafaru yaruddukum ala aqabikum. Idan kuka yi biyayya ga waɗannan da suka kafirta, to za su dawo da ku akan digadiganku, ku koma baya kuna asararru. Ko kuma inda za ku biyayya ga wanda suka buɗe baki suna cewa ai da annabin gaskiya ne da ba a kashe shi ba, lokacin da aka fara jita-jitar an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuka yadda da wannan maganar, kaga gaba ɗaya a nan take ma za ku yi ridda ne kenan. Za ku yi ridda ba ku bar addinin musulunci ba ma sai an ɗau wani lokaci ba. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya musu cewa ba wata nasara da za ku samu daga wajensu, ba wani taimako da za ku samu daga wajensu, ko wani jibintan lamari, ko wata kariya, ko wani amfani ba za ku samu daga waɗannan ba. Ku sani cewa mai ba ku kariya, mai ba ku taimako shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce balillahu maulakum. Bal wannan abin da kuke zaton cewa idan kun yi musu biyayya za su taimaka muku, za ku samu wani abu mai amfani a wajensu, za su kare ku daga wani abin ki, ku sani ba haka ba ne. Shi ne wannan bal ɗin take nuna ba. Wannan tunanin da zai zo muku a zuciya duk ba haka ba ne. Ku zaci cewa muwalati da su, cewa ba su kai gori ya hau, zai sa wai ku samu kariya daga wajensu, ko ku samu taimako daga wajensu, ko su taimaka muku wani abin da yake addabar ku wai ya kau saboda taimakonsu. To ku sani Allah ce ba haka ba ne, bal ba haka magana take ba. Allahu maulakum, ai Allah shine majibincin ku. Ku da kuke da Allah, yaushe ne za ku yi tunanin cewa wasu da suke faɗa da Allah su ne za su taimake ku? Kuna tare da Allah. Saboda kar ku ji tsoron su, kar ku ce za ku je ku nemi nasara ko taimako daga wajensu. Ku sani cewa kuna da abin da za ku jibinta, kuma shi zai jibinci lamarinku, shi ne Allah. Shi ne wanda zai ba ku kariya daga abin ƙi, shi ne wanda zai amfanar da ku a rayuwarku, shi ne wanda zai samar muku da abin da za ku amfana da shi kuma ya kare ku daga abin da zai cutar da ku. Domin shi ne khairun nasiri, fiyayyen mai taimako. Allah shi ne fiyayyen masu taimako. Duk wani mai taimako to a bayan Allah subhanahu wata'ala yake. Taimakonsa ba za a ɗauke shi a komai ba idan ana magana taimakon Allah subhanahu wata'ala. Allah shine al-aqwa, shine al-a'zam, shine al-aqdar, shine mafi ƙarfi, shine mafi girma, kuma shine mafi iko cikin dukkan wasu masu taimako. Ba wanda ya kai taimakonsa, ba wanda taimakonsa ya kai na Allah. Kai shine ma wanda idan yayi watsi da kai bai taimaka maka ba, duk duniya babu mai iya taimaka maka. Allah na cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Allah ce in Allah ya taimake ku, To babu wanda zai iya rinjaye akan ku. In Allah ya taimaka muku, to babu mai iya rinjaye akan ku. Wa in yakhzulkum, in kuma Allah ya watsi da ku, man zal ladhi yansurukum min ba'di, to bayan sa wane ne zai iya taimaka muku? Babu wanda zai iya taimaka muku. Don haka kuna da Allah subhanahu wataala, shine majibincin ku. Haka ku yi riko da shi, ku koma ku nemi taimako wajensa, ku nemi mafaka a wajensa. Wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah ce ku yi riko da Allah, ku riƙe Allah, shine maulakum, shine majibincin lamarin. Fa ni'mal maula, ma dalla da wannan majibinci shine Allah. Ni'mal nasir, ma dalla da wannan mai kawo taimako wanda shine Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana ƙara musu tarbiya ta zuciya cewa kada su samu karaya ko wasu maganganu su ruɗe su har su zaci cewa akwai wani wanda zai taimaka musu ba Allah ba. Waɗannan kafiran idan kuka ce su ne za ku je ku nemi taimakonsu, to a hankali a hankali sai sun mai da ku ruwa, sai sun mai da ku wuta, sai sun raba ku da addinin. Ba za su yi muku taimako haka kawai ba, ba tare da kun biya farashinsa da addininku ba. Wilayar Ubangiji subhanahu wata'ala ala khalqihi nau'ani, nau'i biyu ne jibintar Allah da yake wa bayansa. Jibinta iri biyu ce Allah subhanahu wata'ala yake wa bayansa. Akwai alwilayatul amma, jibinta ta gaba ɗaya, wanda shine Allah subhanahu wata'ala majibincin al'amuran duk halittarsa, shine yake tafiyar da tsare-tsaren rayuwarsu gaba ɗaya, komai nasu yana hannunsa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahum al-haq ala lahu al-hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shine wanda yake da rinjaye akan bayansa, shine wanda babu wani wanda zai iya da shi, babu wanda zai iya kai shi ƙasa, shine sama da kowa, shine ƙarfinsa yafi na kowa, kuma shine majibincinku na gaskiya, shine majibincinku na gaskiya. Har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Manzanninmu su ne mala'iku waɗanda suke zuwa ɗaukar rai, za su ɗauki ran mutum yayin da mutuwa ta zo masa ba tare da sun yi sakaci ba. Thumma ruddu ila Allah maulahum wal maulahum alhaq, sannan sai a mayar da su zuwa ga Allah wanda shine majibincin su na gaskiya. Wannan jibinta jibinta ce ta kowa da kowa, Allah yana masa wannan jibintar, shine wanda yake tafiyar da lamarin kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi, da na kirki da wanda ba na kirki ba. Akwai alwilaya alkhassa, jibinta ta musamman da Allah yake wa mu'minai, yake wa masoyansa ta hanyar kare su da ba su nasara da kula da lamuransu da addininsu. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ce shine majibincin waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga dufai zuwa ga haske. Haka ne yake zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah subhanahu wata'ala shine maula alladhina amanu, shine majibincin waɗanda suka yi imani, kafirai kuma ba su da majibinci. Wannan wilaya ce khassa wanda Allah yake yi wa mu'minai su kadai. Shine kamar yadda ya zo a cikin hadisi, man adali waliyan faqad adantu bil haqq, wanda duk yayi gaba da masoyina, waliyina, to na ina masa shelar yaƙi tsakanina da shi. Sauraka al-maula shine alladhi yatawalla ghayrahu bi jalbi an-nafi ilayhi wa daf'i ad-darri anhu. Al-maula shine wanda yake jibintar wani ya jawo masa amfani ya kuma kare shi daga sharri. An-nasir kuma shine alladhi yadfa'u ad-darar an ghairihi. Ubangiji subhanahu wata'ala shine mafifici wajen jibintar mu'minai, kuma shine mafifici mai taimaka musu. Sannan Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'wahum an-nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba.
Da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta, bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana, saboda abin da suka yi na shirka da Allah wanda Allah bai saukar da wata hujja a kansa ba. Wa ma'wahumun nar, kuma matattararsu ita ce wuta. Wa bi'sa maswa zalimi, tir da matattarar azzalimai ko kuma makomarsu. Inda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa shine majibincin waɗanda suka yi imani mu'minai, kuma shine mafificin bai ba su nasara, kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya so taimaka masa to hayya lahu asbaban nasr, da hanyoyin samun nasara din sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu masa da su. Wa azala anhu asbab al-khuzlan, duk wasu hanyar da za ta sa ya samu wato karaya ko tabewa, sai Allah ya kawar masa da su. Ubangiji subhanahu wataala sai ke ba da misali na irin taimakon da yawa mu'minai. Ku da ake gaya ma wannan magana, Allah yake saukar muku da waɗannan ayoyin, ai ku kanku kun ga irin taimakon da ya muku. Shine wannan da Allah yake ba da labari, yace sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba, za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Wannan bishara ce Ubangiji subhanahu wataala yake wa bayan sa mu'minai da cewa ga wani al'amari wanda dole zai faru, shine tsoro da Allah zai cika zukatan waɗanda suka kafirta da shi. Tsoro kuma ba kankari ba, tsoro mai tsanani. Sai za mu yi wannan. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da sigar jam'i, sanulqi, za mu jefa tsoro. Bai ce zan jefa tsoro ba, ce za mu jefa tsoro, lidilalati ala ta'zim, zai nuna maka girman sha'anin Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala a wani lokaci yana magana da kansa da sigar jam'i, zai nuna maka cewa shi ya kai matuƙa wajen girma. Saboda haka wannan jam'i da yake amfani da shi ba yana nuna suna da yawa ba, shi kadai ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wa'azi, kuma lalle mu ne zamu. Allah yana magana da kansa, yana magana akan kin kansa, amma yana jam'i. Shi ne suke ce mata nunul mu'azzimu nafsuhu, wanda yake girmama kansa. Ko a tsarin Bahaushe ko ce muna kaza muna kaza, yana nufin kuma shi kadai. To wani lokaci kuma sai Allah ya amfani da sigar mufradi dan ya nuna kadai ta kansa. Wani goci sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, zan jefa tsoro. Bai ce za mu jefa ba, sai ce zan jefa tsoro, kamar da ke cikin suratul Anfal. Sai amfani da sigar mutum ɗaya, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Bai ce fa inna ba, sai ce fa inni. Wannan dai ya nuna maka wahdaniyarsa, cewa shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Amma mamaki, akwai wani Kirista Balarabe suna debate da Ahmad Deedat. Yana daga cikin hujjojinsa na cewa Allah uku ne, wai wani guri Allah yana cewa nahanu nahanu, ko da haka wani ya nuna su uku ne. To kaga shi da yake ga masa, yace to kai wannan saboda baka san larabci ba, ga ka ba larabi amma baka san larabcin ba. Ka'idar larabci, mutum ɗaya yakan yi magana da sigar jam'i ya cika ƙirji, ya cika zuciya. Ashaddul khawf, tsoron da yafi kowane tsoro ban tsoro, shine ake cewa ar-ru'b. Dan kalmar ar-ru'b daga tana ta zo daga da ma'anar cikawa ne, na cewa sailun abin sailun ra'id, wato ruwa da ya kwararo wanda yake cika rafi ko cika kwazazzabo. Sailul ladhi yamla'u alwadi, ce sailun ra'id, ko ra'abtu al-hawda idza mala'tahu. In ka cika wani abin nan tafkin ka, sai ka ce ra'abtuhu. Saboda kalmar ru'ub tana nufin cikawa. To idan tsoro yayi tsoro, da araba suna kiran shi ar-ru'ub, wato tsoron da yake cika zuciya. Anan Allah yana cewa sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba, za mu cika zukatan waɗanda suka kafirta da tsoro, za mu cika su da tsoro da fargaba.
Ibn Jarir ya fitar da ruwaya da sanadi mai kyau daga Suddi, Ismailu Suddi, yake cewa lokacin da Abu Sufyan da mutanensa, bayan kura ta lafa, an gama yaƙin Uhudu, sun kama hanya za su tafi Makka. To suna hanya kawai sai Abu Sufyan sai ya fara nadama, ya aka yi suka baro musulmi ba su ci gaba da yaƙi ba, su ƙarar da su, musamman ma su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shedan sai yake gaya masa haka: kun kashe da yawa, kun kashe wajen mutum 70, da za ku juya ku dawo, ba za a ci gaba da yaƙin nan ba sai kun ga kun kashe manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa ku koma, mu koma, mu koma, mu je mu ga gaba ɗaya mun musu wato kisan ƙare dangi, mun ƙarar da su. To sai Allah subhanahu wata'ala ya jefa tsoro a zuciyarsu, saboda haka sai suka kasa dawowa. Allah ya cika zuciyarsu da tsoro, haka sai suka juya suka koma. To sun haɗu da wani balarabe, wani baƙauye, sai suka sa masa wato jinga akan cewa idan ya je ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi labarin cewa suna nan sun yi gangami za su zo su yaƙe shi. To shi ne sai Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarinsu, cewa ga abin da suke shiryawa, ga abin da suke faɗa. To shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juyo, maimakon ya tafi Madina sai ya juyo har sai da ya zo wani guri da ake kira Hamra'ul Asad. Hamra'ul Asad wuri ne tsakaninsa da garin Madina wato bai fi kilo 20 ba, musamman wanda ya kama hanyar Makka ta hanyar Badar. To yana kudancin Madina. To a nan wannan wuri yake Hamra'ul Asad, dutse ne. To da sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daidai wannan gurin, sai Allah subhanahu wataala can kuma ya jefa tsoro a cikin zuciyar Abu Sufyan da mutanensa. Saboda haka sai suka juya, sai Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. To wannan shine Allah yake faɗa: sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba, za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Domin mayaƙa duk sanda suka ji tsoro, to alamar kare su ya zo kenan. In dai har suka ji tsoro, tsoro ya cika musu zuciya, to duk yawansu, duk ƙarfinsu, to an gama da su. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a wurare daban-daban yake faɗar irin wannan nasara da ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar inda yake cewa: wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, Suratul Ahzab. Sai ce Allah jefa tsoro a cikin zukatansu, kuna kashe wasu, kuna kama wasu. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya jefa tsoro mai tsanani a cikin zukatansu, suka zo suna rusa gidaddajinsu, wato Banu Nadir kenan, suna rushe gidaddajinsu da hannunsu da hannun mu'minai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Jabir bin Abdullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya. An ba da abubuwa biyar da ba wani annabin da Allah ya taɓa bashi irinsu. Daga ciki ya ce: nusurtu birru'bi masirata shahr. An taimake ni, an ba da nasara ta hanyar jefa tsoro a cikin zuciyar abokin gabana, tsakanina da shi tafiyar wata ɗaya. Wato kafin mu haɗu da wata da tafiyar wata ɗaya, shi Allah ya jefa masa tsoro, ya juya ya koma da baya. To babu wani annabin da Allah subhanahu wataala ya masa irin wannan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Za mu jefa da sanu, za mu jefa, za mu cika zukatansu da tsoro, za mu cika zukatan waɗanda suka kafarta da tsoro saboda abin da suka yi na shirka da Allah, abin da Allah bai saukar da wata hujja a kansa ba. Wato a nan Ubangiji yana faɗar sababin da zai sa Ubangiji ya cika musu zuciya da tsoro shine shirka. Shirkar da ta yi suka kasance a cikinta, suka yi dumu-dumu a cikinta, wanda ita ce sanadiyar da zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala Da jefa musu tsoro a cikin zuciyarsu. Shirkan nan wani abu ne da babu wata hujja da ta ce a haɗa Allah da wani a kowane al'amari nasa. Duk wani al'amari na Ubangiji subhanahu wata'ala ana kaɗaita shi da shi. Ce malam yunazzil bihi sultana, abinda Allah bai saukar da wata hujja a kansa ba. Ba ana nufin akwai wata shirkar da Allah ya saukar da hujja a kanta bane. A'a, anan ana bayanin waƙi ne, walaysa lil ihtiras, ba qaidi bane lil ihtiras. Zan a nuna maka akwai shirkar da take da hujja da shirkar da bata da hujja. Duk shirka bata da hujja. To nan dan a nuna maka cewa haka waƙi'in al'amarin yake, babu wata shirka da take da hujja, babu wani wanda zai sanya wa Allah shariki, abokin tarayya, kuma ya zama yana da wani abu da zai bayar na hujja ta hankali ko hujja ta nassi, babu wannan. Wannan Allah yana gaya mana cewa a dalilin wannan shirkar da take tare da su, Allah ya cika zuciyarsu da tsoro. Wannan yana nuna maka wani ɓangare na munin shirka. Shirka tana da muni ƙwarai da gaske, kuma duk mutumin da yake tattare da shirka a tare da shi, to ba zai taɓa samun nutsuwar zuciya ba. Zuciyarsa za ta zama cikin fargaba saboda wasu abubuwa da ya riƙe ba Allah ba, yake zaton taimako daga wajensu, ko kuma yake ba su irin matsayin da yake ba wa Allah. To sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da fargaba da tsoron waɗannan abubuwa, ba zai taɓa samun nutsuwar da mai tauhidi zai same ta ba. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ce waɗanda suka yi imani ba su gaure imaninsu da shirka ba, wanda ita ce mafi girman zalunci. Allah ce to waɗannan suna da amnu, suna da kwanciyar hankali, sannan kuma waɗannan su ne shirye. Saboda haka babu mutumin da yake samun nutsuwa a zuciyarsa da kwanciyar hankali irin mutumin da yake da tauhidi a ransa. Ya yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai saukar da cuta, shine mai yaye ta. Duk wani abin da ka samu daga gare shi ne, duk abin da ka rasa bai ga damar baka ba. In ya hana ka babu mai baka, in ya baka ba wanda ya sai hana ka. Yayin da kake da irin wannan tauhidi a cikin zuciyarka, kake da tauhidin lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Mutumin da yake da irin wannan tauhidin, to babu abin da zai girgiza masa zuciya. Duk wata barazana ba za ta tashi hankalinsa ba. Duk wani kaidin masu kaidi da makircin masu makirci da kullace-kullacen su da sharrance-sharrancen su ba su daga masa hankali ba. Sabanin wanda ba shi da tauhidi, wanda yake ganin cewa akwai wasu ba Allah ba waɗanda za su iya ba shi ko su hana shi. Saboda haka in suna fushi da shi hankalinsa ya tashi. Suwane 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 su ne za su yi masa hanya ya samu kaza, yanzu ba sa yi shi. Ko suwane suwane su ne waɗanda suka tsaya masa, yanzu sun janye tsayawar da suka yi masa. Saboda haka da harkokinsa ya ta'allaka su da wasu mutane ba Allah. Wannan shi ne yake cikin fargaba har ko da yaushe, yana tsoron kar su janye abin da suke bashi ko kuma kar su janye tallafin da suke masa. Wannan ba zai taɓa samun aman ba. Shi yasa in kana son ka samu kwanciyar hankali, ka rataye zuciyarka da Ubangiji subhanahu wataala, za ka samu nutsuwa, za ka samu kwanciyar hankali. Babu abin da zai tayar maka da hankali sai abin da zai zanto ya shiga shamaki tsakaninka da Ubangiji. Wannan shi zai tayar maka da hankali, abin da zai raba ka da Allah, ya raba ka da ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba ka da sunnarsa, to wannan shi zai tayar maka da hankali. Allah ce to saboda shirkan nan da suke yi, zan cika zukatansu da tsoro, sannan wa ma'awahumun nar, makomarsu wuta ce. Wato zan tattara su a ƙarshen lamari, ya zanto ƙarshen lamarinsu ya zanto wuta ce. A nan da Allah ce annar wa ma'awahumun nar, aka yi ta'arifin annar da ya nuna maka cewa wuta ce sananniya da Allah ya riga ya halicce ta. Ba wani abu ne da Allah zai halitta nan gaba kamar yadda wasu ke faɗa. A wuta tana nan, Ubangiji ya halicce ta kamar yadda ya halicci aljanna tana nan. Allah ce wa bi'sa mafwa zalimin, tir da wannan makoma ta azzalimai.
Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da tuna musu abin da ya faru a yaƙin Uhud. Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu iz tahussunahum bi'izni. Kuma lalle haƙiƙa tabbas Allah ya cika muku alkawarinsa. Iz tahussunahum bi'izni, yayin da kuke karkashe su da yawa da izininsa. Hatta idza fashiltum, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya cikin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama, wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, kuka saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara. Minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai wanda duniya yake nufi, wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai wanda lahira yake nufi. Thumma sarafakum anhum, sannan Allah ya kautar da ku kuka bar su, liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku, wa laqad afa ankum, kuma lalle haƙiƙa Allah ya muku afwa, ya yafe muku. Wallahu dhu fadlin 'ala almu'minin, Allah ma abocin falala ne ga mu'minai. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana tuna musu alkawarin da ya musu, la in tattaqu wa tasbiru wa ya'tukum min fawrihim hadha, wala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. A baya idan ba a manta ba, Allah mun karanta wani alkawari da Allah ya musu. Bala in tattaqu wa tasbiru, in kuka yi taqwa, in tasbiru wa tattaqu, kuka yi haƙuri, kuka yi taqwa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, suka zo muku a daidai wannan lokacin, yumdidkum rabbukum bi 5000, Ubangiji zai taimaka muku, zai kawo muku agajin mala'iku 5,000. Allah subhanahu wataala ya musu alkawari na cewa idan suka yi taqwa, suka yi haƙuri, waɗannan sharuɗa guda biyu Ubangiji ya kafa musu. Suka yi taqwa shine suka kiyaye dokokin Ubangiji, sannan kuma suka yi haƙuri, suka jajirce akan duk abin da za su fuskanta, ba su ja da baya ba. To Allah ya musu alkawarin ba su taimako. To Ubangiji ya cika musu wannan alkawarin a farkon al'amari a yaƙin Uhud. Tunda daman ya yi musu alkawarin wannan ne, in tattaqu wa tasbiru, ko in tasbiru wa tattaqu. To yayin da suka saki wannan sharadin, sai Ubangiji subhanahu wataala shi ma ya fasa cika musu alkawarin ne. A farkon al'amari ya cika musu alkawari, shi yasa ce wala qad sadaqakumullahu wa'ada, kuma lalle tabbas Allah ya cika muku alkawarinsa. A sababin saukar waɗannan ayoyi, kamar da Imam la tabrahu, kada ku bar wurin nan, kada ku sake ku bar wannan wuri. In ra'aytumuna zaharna alaihim fala tabrahu, ko da kun ga mun yi nasara, annabi ce kak ku bar wannan wuri. Wa in ra'aytumuhum zaharu alaina fala tu'inuna, idan kuma su kuka ga sun yi nasara akan mu, suna rahu makana hada ta ursila ilaykum, ko da ganin ku kuka yi tsuntsaye na wance mu, suna guduwa guduwa da mu, suna kace kace da mu, suna galgala mu, to kada ku bar wannan gurin sai na aiko muku da sako cewa ku bari. Wa in ra'aytumuna hazamna alqawma wa awta'nahum, kuma koda za ku ga Mun karya waɗannan abokan gaban namu, muna tattaka su da ƙafafuwan. Fala tabrahu hatta ursila ilaykum. To kada ku bar wannan gurin har sai na aiko muku da sako cewa ku bari. Kaga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni, umarni wanda yake karara, ba buƙatar tawili. Duk irin yadda za ku ga abu ya canza, ko mun yi nasara ko an yi nasara, ku zauna har sai na aiko muku da sako cewa ku bar gurin. Albara ibn Azib yake cewa falamma laqinahu, yayin da muke karan batta da mushrikai, harabu, a karan farko sai suka juya a guje, kowa ya ta da kare. Yace hatta ra'aytu an-nisaa yashtadidna fil jabal, har naga mata da yake sun zo da mata, su mushrikai na Larabawa sun taho yaƙin da mata wai saboda kar su gudu. Tun yana ganin matarsa a bayansa yana mata kuri shi jarumi ne, to gata gashi gata, saboda haka kaga ba zai gudu ba, in ya gudu kuma za a kama matarsa ta zama baiwa, saboda haka zai tsaya yayi yaki har ya mutu. Musamman Larabawa na wancan lokacin, ba na yanzu ba. To saboda haka yace har sai da daga mata da kansu sun fita a guje suna hawan duwatsu, rafa'na an suqihinna, sun ɗage mayafinsu ko kuma abin rigunansu, ana ganin ƙaurinsu saboda gudu. Qad badat khalakhiluhunna, wato gundayensu da suka yi ado da su duk sun fito fili ana gani. To shine fa akhadhu yaquluna, sai su waɗannan maharba waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa su 50, ya ce su tsaya kan wannan ɗan ƙaramin dutsen, kasubar dutsen, duk irin abin da ya faru kasubar wannan wuri. Sai suka fara cewa alganimatal ganima, a je a kwashi ganima, a je a kwashi ganima. Sai shi shugabansu Abdullahi bin Jubair sai ya ce ahida ilayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Allah tabrahu, annabi fa yayi magana, ya bani doka, ya bani umarni cewa kada ku bar wannan wuri. A wata ruwayar sai mutanansa, shi Abdullahi bin Jubair, sai cewa suka yi alghanimata ay qaum, alghanima, jama'a ganima, jama'a na ibar ganima. Zahara ashabukum fama tantazirun, ɗan uwanku sun yi nasara, me kuke jira kuma za ku ta tsayuwa a nan, tsayuwa me kuke yi, ga can ana ta iban ganima. Sai Abdullahi ibn Jubair ya ce anasitum, har kun manta ne? Anasitum ma qala lakum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kun manta abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku? Qalu, sai suka ce wallahi lanatiyanna an-nasa fala nusibanna min al-ghanima. Sai suka ce wallahi sai mu ma mun je mun kwashi ganima, ba za a kwashi ganima ba mu ba. Fa abau, sai suka kiyarda su bi maganarsa. Falamma abau surifat wujuhuhum, ana suna kin wannan, sai Allah subhanahu wataala ya canza akalar yaki. Saboda haka sai Allah ya juyo da waɗancan da suke gudu, sai suka yi wo kansu. Su kuma waɗannan da suka bar wannan guri, Khalid ibn Walid lokacin bai musulunta ba, da shi da Ikrima ibn Abi Jahl suna baya daman da ƴan da sojojinsu suna dawo, suna ga waɗannan mutane wajen guda 40 sun bar guri, sai mutum 10 suka saura, da shi shugaban da wasu mutum 9 da suka ji maganarsa. Kawai suna tafiya sai kuma su suka biyo, suka hau wannan dama ɗan dutse ne baya da tsawo, suka hawo suka kakkashe waɗannan tara ɗin, goman gaba ɗaya har da shugaban nasu. Sannan sai kawai musulmi suna bin waɗannan, sai suka fara jin harbi ta baya da sara ta baya. Saboda kai kana gudu ka san ka shagala kana kwasan ganima, sai kawai ka je an sare ka ta baya. Saboda sai suka ruɗe, ba su san da su ba. Su kuma waɗancan da suka cewa musulmi fa sun ruɗe, saran sai suka juyo, sai suka yi musu ƙofar rago, sai suka ritsa su. To nan fa.